Alhaji, wannan ai zalunci ne. Zalunci ne wannan. Yarinyar tawa, yaron naka wa yarinyar tawa fyaɗe, tana aiki a gidanka ka kore ta.
Dankari.
Kai ka san dankari. Yanzu da sabon lalan da aka zo kenan na cuta ko da damfara.
Ina filin nan nawa? To shi na je na siyar. Saboda bawan Allah nan ya uzura mana fitinar safe daban, na rana daban, na dare daban. Zuwa ne na je na sai da filina saboda wannan bawan Allah da yake takura min akan magana a daidaita sahun shi.
To fa.
Yanzu haka ka gama karyar da filin ne. Ba su ma cika sun kai kuɗin a daidaita sahun nashi ba. Amma dai nake so a bashi wannan, sai in bashi haƙuri zuwa kafin lokacin da Allah zai sa a samu ciko. Dan yanzu haka cikon bai fi 50,000 ba.
Yanzu Malam Bello, abin naku hatta kai ga haka.
To ya zan yi?
Abinka yana zaman zaman ka.
To ya za a yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mark you.
So baby, ba za ka gyara masa abin da ya yi ba daidai ba ne?
Tsaya. You see, na sha gaya miki, in suna abu karki musu magana, ni ke gaya mu, I will take action. Su suna ganin da ke da su duk ɗaya kuke, we are all mate. Na nuna musu ke kamar uwa ce a wajensu saboda ke matar ubansu ce, amma ba sa ganin haka.
Amma yanzu baby, ta ya za a yi a ce a gabansa ka goyi bayansa, ba za ka masa faɗa ba ki ce ya wuce?
Ba abin da muka sa a bakin salatin mutum safa muke zauna haka, ba abin da muka.
Gaskiya Jamila, ba zai yi ba. Ba zan baya baki, ya haƙuri. Ni ma na gaji da wannan abin da nake yi. Na gaji, na yi iyayi na.
Kai taimako an sani, amma dan na ko kwata kaɗan.
Ha ba ya so ki dame ni Jamila, ina kasuwanci na ki dame da su. Na ce ba zan ba dole ne a.
Komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi, ko a yaran ko a tsaffi.